Kai rayuwa. Bigi wani ka san ka ga rayuwa ta canja ko? Yanzu ga shi Alhaji ya tafi. Ya gangara kuma wallahi in gaya ma abin da ya bari fa dubun cinye fa. Yanzu takamaimai abu yanzu akwai 2000 a cikin. Ka gani wai mu da muka bi faɗa ɗaya baya wai, amma yanzu mu ne zero account. Kai, gaskiya kai ma kenan. To gani kuma ni da yanzu kawai abin da za a yi, gaskiya ya kamata mu samu kan mafita. Saboda gaskiya rayuwar nan, me mafita? Mu shawara.
Mafita shine kawai akwai wawaye da bayan suke tafiya da account ba su samu wanda za a ba su account kawai.
Alright, kai kanka yana jan.
Tun daga
Ya abin da za yi, bari mu
haɗa lamba, haɗa lamba.
Insha Allah za a iya dace. Za a iya dace. Saboda kenan wanda suke account amma ba su san ya su sarrafa shi ba, sa iya kare shi.
Tsabar tsira ma ne su account.
Sai mu yi amfani da wannan damar su. Yawwa. Salamu alaikum. Yawa, kana magana da banki ne wanda kake amfani da shi kuma mun rufe ma ATM ɗin naka. Abin da muke buƙata yanzu kawai ka gaya mana lambar jikin ATM ɗinka da kuma PIN ɗinka. Sai mu gyara ma shi ka cigaba da amfani da shi. Na'am? Bankin da kake amfani da shi. Eh. To, faɗa mana lambobin account ɗinka. Lambobin jikin. To, rubuta mana. Faɗi lambobinka. To, faɗi lambobin. Na'am, muna rubuta. Na'am, muna rubuta. Na'am, muna rubuta. Na'am, muna rubuta. Na'am. To, masha Allah. Yanzu faɗa mana PIN ɗinka, number PIN ɗin. Eh. Alright. Eh. To, ka duba yanzu? Ka duba? To, faɗa mana. Na. Saura biyu. Eh. To, rubuta. Mun samu wani gaban ya gaya mana.
Wani gabi ne ina gaya.
Kaga yanzu mun samu shi ɗaya. Kai, za ta kai mana. Ka rubuta ko?
Na rubuta.
Bari in sa in yi withdrawing ɗin a cikin.
Kofi ɗinsa a cikin.
Ko da wasa, kada ka yadda wani ya kirawo ka ya ce ka bashi lambobin ATM ɗinka ko lambobin sirri na bankinka ka bashi.
Idan kunne ya ji, kuma jiki ya
Za ka bari in yi withdrawing ɗin shi zuwa transfer zuwa banki na. Hello? Kana magana da bankin da kake amfani da shi.
Ok, ku ne masu damfarar nan kenan.
Kai? Da Allah, ya kana magana da bankin da kake amfani da shi fa.
To, ai shi ne, wani banki ma dai tukunna?
Yawa, kana magana da bankin da kake amfani da shi ne.
Banki wanne fa? Wani banki kenan?
Wanda kake amfani da shi.
Wanne ya sunan bankin? Me yake faruwa ma dai a bankin na tukun?
Alright, to, wannan dama ATM ɗinka ne da ya muka kulle shi, yanzu kuma muke son buɗe ma shi.
To, duka yaushe ya buɗe, ko dai ku ne wannan masu damfarar da ake nema?
No, no, ba mu bane ba.
To, me ya haɗa ka da account number?
Mushkila a wannan. Saboda haka. Yawa tashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, kana magana daga banki.
Aha.
Saboda haka mun kulle ATM ɗinka. Idan kana son buɗe ma shi zama normal ka cigaba da amfani da shi, muna buƙatar PIN ɗin ATM ɗinka da lambobin ATM ɗin.
To, na ji. Yanzu me ya matsala kenan?
Yanzu kawai ka turo mana da lambobin PIN ɗinka da kuma lambobin ATM ɗinka, sai mu buɗe maka cigaba da amfani da abunka.
To shikenan. An bani minti 5 zuwa.
Alright, to muna jiran ka.
Aha.
Za ka kira ko? To shikenan, kana yawan ka taimaki kanka. Wow!
Yes.
Shi ma ya faɗa.
Wallahi.
Bari in sauri in yi withdrawing ɗin wancan na farko wanda ya ba mu full address. What?
Me fa?
Oh shit. Shi ma 1,000 ce a ciki.
Naira 1,000 tsabar.
Matsiyaci shi ma sai da sun ya taƙaice komai na ciki, 1,000 ba ta cire ba sannan ya.
Naira wani a taimaka ma. Naira 1,000 ko ba za ta cire ba. Kai.
Ba matsala. A kai zo mana. Ba ni. Wai kamfanin bankin su kira ni. Wai an rufe ATM.
Ya amsa.
Wai an rufe ATM. Bari ya ƙuri dai.
Yalla bai, anya ba 'yan damfara ba ne?
Ran nan an kawo case ɗin wasu suna wannan harkar, yallaɓai, suna damfara.
Ai ba matsala, bari ai wannan abu mai sauƙi ne.
Suna damfara ne da lambobin mutane suna haɗa su da kawai su kwashe kuɗin mutane.
Wai su bankin ne suke wannan?
Ba banki ba ne ba, wasu 'yan damfara ne aka samu, yallaɓai.
Yawanci 'yan damfara dama.
Wannan mun je patrol ma amma Allah bai ba mu sa'a mun kama
Sai su zo kawai daddanna su waye sai su siya.
To ai ta kwana gidan sauƙi tun da mu dama neman irin su ɗin muke yi.
Gaskiya ne.
Har yanzu zan yi tracking ɗin tunda na ga lambar. Ka gani ko? Ka gani ko?
Exactly. Haka ne.
Bari zan kira shi yanzu. Yanzu ba zan ma yi kiran ba yanzu kwata-kwata. Tracking ɗin nan number ɗin zan.
Sorry sir.
In na yi in ya so kawai. Sai mai a inda suke za a gani. Yawwa. Ka gani? Ka ga unguwa ko? Ga number gidan nan.
Yallaɓai, to za mu iya zuwa mu operation ɗin
Ah, wannan abu ai mai sauƙi ne. Ai amfanin dama ita wannan tracker ke.
Eh, gaskiya ne.
Wannan tracker ɗin da za mu yi shi ne dama.
Ai sai mu je.
Eh, yanzu za mu je. Ina confirm da gurin. Yau. Ai wannan aikin nasu ma sun yi shi da yawa, sun zalunci mutane. Sun zalunci mutane da yawa.
Yallaɓai, sun daɗe suna yi, akwai fayil.
Yanzu kawai ka san wani abu, can ɗin za mu je.
Okay.
Kai na ina ne hanyar nan ne?
Nan.
Fito da shi. Yalla bai.